Jalali wal ikrami. Saboda ya maza jari ne ar. Dan balangada mai dambe da an gida an so uwar turare kwalba. Haba ɗaya yau da nama, gobe da nama, jibi ko da naman shanu. Babban Alhaji Gambo, babban Alhaji Abu mai shada, na ɗan balange mai naman shanu. Ka mutu yaro ka kamar mashi.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan filin dambe na Ado Bayero Square da ke unguwar Sabon Gari a nan Kano. Wannan rana ita ce rana ta farko da za a fara dambe na shekara-shekara da aka saba gudanarwa a wannan gidan dambe mai tarihi, damben gargajiya da aka saba gudanarwa. Kuma irin wannan gasa ta shekara-shekara gasa ce da ta saba ɗaukar hankalin masu lura da harkokin wasanni na dambe da kuma sha'awarsa a nan cikin gida Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Kamar yadda aka saba, gidan talabijin na Rahama za mu kawo muku wannan dambe tun daga wannan rana har zuwa ranar da za a kammala wannan dambe gaba ɗaya. Amma a daidai wannan lokacin ina tare da abokin aiki wanda ya saba yi mana fashin baki a game da wasannin damben gargajiya, Muzammil Muhammad Kurna Asabe. A yau za a fara wannan dambe na shekara-shekara.
Na'am.
Me za ka iya ƙara wa masu kallo haske game da wannan dambe?
Eh to, kamar yadda masu sauraro suka sani, gidan wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square da ke nan unguwar Sabon Gari, duk shekara-shekara akan gabatar da dambe na mota na mai girma gwamna da ke wannan lokaci. Kamar yadda aka saba, da shekara ta zago yanzu haka an ƙara dasa da wannan dambe. Kuma kamar yadda ka sani, Malam Musbahu, shi wannan dambe a tarihi ga sunan za a ga hotuna a bayana, akwai su waɗanda suka taɓa cin wannan gasa. Akwai Shagon Auren Tunga, akwai Abdulrazak Ebola, akwai Alƙanin Bello da kuma Sarkin Dambe wato Garkuwan Cindo. Su ne wanda suka taɓa cin wannan dambe. Kuma a wani ɓarin akwai wanda suka yi musu na biyu, akwai irin su Mai Takwasara da Bagon Shagon Sanda, Sabar Zaka Ebola, su ne wanda suke ta fafata wannan gasa. Kuma kamar yadda ka sani, wannan gasa sama da mutum 80 ne za su fafata a cikinta. Kowa ya shirya yanzu, ya zage dantsinsa domin ganin ya kai bancinsa a wannan gasa, Malam Musbahu.
To ko ya kake gani, akwai wani alamu da cewa za ta bambanta da gasa wacce aka saba ta kowace shekara?
Gaskiya wannan gasar ta bambanta da kowace gasa da ake bugawa, saboda wanda ya na uku a wancan shekarar, Alƙanin Bello, wannan karan da ka gan shi gasan na ɗaya zo nema. Kuma Sarki Garkuwan Cindo wanda ya na ɗaya ya zakara a wancan shekarar, kana ganin shi shi ma bana gasar ya zo nema. Gasu Dogon Kyallu Gurmaɗa da wancan shekarar ba su ba da haɗin kai sosai ba, amma yanzu zaratan jaruman Gurmaɗa suna nan, kowa ya zo zai ba da gudunmawarsa. Sannan akwai Jansina, shi ma zai tattaki a jirgi ma zai zo domin ya halarci wannan gasa. To shi yasa za ga wannan gasar ta bambanta da sauran lokaci.
To masu kallo, kamar yadda Muzambil yake faɗa cewa akwai wani wanda a jirgi zai taho. Kasancewar wasannin gargajiya abu ne mai muhimmanci, abu ne mai ƙayatarwa. Da fatan masu kallo za mu dage zantse domin mu tabbatar da cewa mu ma mun raya irin al'adunmu da Allah ya ba mu. To masu kallo, muna tare da shugaban dambe na Ado Bayero kuma shugaban dambe a jihar Kano, Mamman Bashar Ɗanliti. Mamman Bashar Ɗanliti, barka da
Yau barka dai.
To ga shi yau za a fara wannan gasa da kuka saba shiryawa ta shekara-shekara. Me za a iya ƙarawa masu kallo haske game da?
To gaskiya alhamdulillah, Allah ya kamu wannan shekara, Allah ya sa da mu za a yi. Kuma wannan shekara shekara ce babba mu a wurinmu, shekara ce ta farin ciki a wurinmu. Wannan wasa da aka bunƙasa shi na mai girma gwamnan jihar Kano, wannan karo shine na huɗu. Kuma wasan da yanzu ya halarci ɗaiɗaiɗai 'yan wasa mutum 92. To kaga mu abin alfahari ne a wurinmu, kuma mutane sun karɓi abin 100%.
Kuma gwamnati jihar Kano ta shigo abun ciki tsamo-tsamo. To kaga mu da muka fara bunƙasa wannan abu, muna alfahari da wannan abu, muna jin daɗi. Kuma babban jin daɗin mu da aka ce mai girma gwamnan jihar Kano shine zai ba da wannan kyauta idan Allah ya kai mu ranar final. To kaga alhamdulillah, wasan mu na gargajiya, kamar yadda ƙasashen duniya suke samun ci gaba, ƙasashen duniya suke ci gaba a kallon wasannin su, kamar irin kokowa da sauran da damban su da ƙasashen duniya da ake yi. To muna jin daɗi yanzu da mai girma gwamnan jihar Kano ya shigo cikin wannan abun don ya inganta wannan al'adar. To za mu yi alfahari da shi da cewa da ya shigo ciki ya samu gudunmawa da mai girma deputy gwamna. To kaga alhamdulillah, mu dai gaskiya ba abin da za mu ce sai dai godiya, tunda Allah ya kawo wannan ranar ta yau wanda za mu fara buɗe wannan wasa.
Akwai wasu tsare-tsare da kuka shirya ne wanda zai ba da dama a samu nasara, abin ya kyau?
To gaskiya tsare-tsare an yi su da yawa fiye da yadda baka tsammani. Don tsare-tsare an yi tsare-tsare da kyaututtuka da za a bayar da mutanen da za a karrama, kamar irin su ɗan Cana, su tsofin 'yan dambe wanda suka shekara 40 ko 50 ko 60 ma suna wannan gudanar da wannan wasan. A wannan gasar za a mai girma gwamnan jihar Kano muke sa ran ya karrama su, su ma san cewa sun amfani gwamnatin jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya.
Wanda ya zama zakara na ɗaya a bana, mai kwan shirya bashi?
To gaskiya wanda ya zama zakara muna da za a bashi mota mai kiran Golf da ₦100,000 wanda zai zuwa mai. Na biyu kuma za a bashi mashin sabo da ₦50,000. Na uku kuma za a bashi ₦100,000. Na huɗu kuma za a bashi 50,000 ya sha ruwa. Kuma muna roƙon mai girma gwamnan jihar Kano da cewa kamar yadda ƙasashen duniya, ƙasashen Nijar suke ba da kujerun Makka da sauran abubuwa suke ba da kyautuka, mai girma gwamnan jihar Kano, wannan yaro da zai samu zai zama na ɗaya a cikin wannan gasa, ya zama da cewa gwamnan jihar Kano ya bashi kujeran Makka wanda zai kai uwarsa Makka, ya yi alfahari da cewa gwamnatin jihar Kano ta yi masa wani abu mai inganci.
A lokuta da dama masu kallon dambe suna korafi da cewa ba a fara damben da wuri, sannan 'yan damben ba sa tsayawa su damben.
Eh, insha Allah wannan karan da an fara wasa da wuri kuma an bunƙasa wasan fiye da yadda baka tsammanin yadda ake tsammani. Kuma wasan gyara ne, kuma ana mai gyara, ana kuma cikin gyara, kuma gyaran ake yi. Idan Allah ya yarda abin zai wuce haka ma zuwa shekara mai zuwa.
Wani kira gare ka ga 'yan kallo?
Ya kallo, a kiran da gare su, mun gode musu suka ba da haɗin kai, su ƙara ba da haɗin kai, kuma wasan nan ya kai inda ba a tsammani, wasan mu na ƙasar mu ya kai inda ba a tsammani.
Mamman Bashar, muna godiya.
Sakatare na wasanni na jihar Kano da kewaye, muna maka barka da zuwa, barka da isa.
Shagon Sharif na kudu, daga hannunka. Shagon Sharif kenan. Shagon Shamsu Tarasa na Gurmada, daga hannunka. Wannan shi ne dan Gurmada, birnin Kebbi kenan. Kebbi. Musa, Musa gani da gaisuwa, gaisuwa ko gaisuwa. A Musa, minti 3 dan da minti 3 hutu. Kai kai, eh, wanda duk ba yaro ba, Hausa ma kai ma, Hausa ma ba yaro, Hausa ma kai ma, Hausa ma wanda duk ba dan ba, Hausa ma, Hausa ma kai ma. An Musa wannan kan ka shirya can zuwa ka shirya bayan wannan dabbar, sannan garkuwar Cindo ka shirya.
To masu kallo, ba kamar yadda muka sanar da ku a farko ba cewa za a yi Garkuwar Cindo zai fara wasa, ba shi ba ne zai fara wasa, an dan samu sauyi. Yanzu Dogon Sharif da kuma
Dogon Sharif.
Dogon Sharif ne, Shamsin Tarasa, Shamsin Tarasa.
One point, point ɗaya, point ɗaya. Musa, shi kenan, ba da kisa.
To an samu maki ɗaya saboda duk sanda
Ba da kisa. Yawa ya kai gwiwarsa ƙasa.
To, ga wata ƙa'ida da wata doka.
Ba da kisa.
Ita dambe magana ce ta taɓa ƙasa. Ita dambe magana ce ta kaje ƙas. Saboda rashin sani ko rashin gogewa. Ɗan wasa ya cinye kansa ba tare da an je an kai ruwa rana ba, wato Shagon Shamsin Tarasa. Kawai garin gwaninta ne ya tsuguna ya kuma sanya gwiwarsa. Wannan yana nuna cewa su masu kula da damban da wanda suke cikin fili. Damba na farko, yanzu damba na biyu. Ya komo, yaya za a yi wasa na biyu dai ake jiran shigowarsa. Masu kallo, kun ga dai yadda ake yi. Ya je gurin 'yan dambe masu kiɗan nasa, ga kiɗan yana wani dare. To ka san wannan, lallai wannan kiɗa yana da matuƙar tarihi a rayuwar ɗan dambe. To, a'a, kai, ga shi nan. To ko naushe ma makaɗin za a yi ne.
Daga hannunka, Horon Kande na Gurmada. Champion na kudu, daga hannunka. Ga damben nan tsakanin champion da Horon Kande. Damben mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
To, damba na biyu aka shigo tsakanin Horon Kande da Champion. Horon Kande da Champion. Kuma ana kira ga
Ka ɗaura hannunka.
mai riƙe da kambun gasar garkuwar da ya shirya. Horon Kande da Champion.
Masu waya, masu wayoyin nan mai haske, da Allah su kashe hasken wayarsu. Suna da to kula uban nan kai, dabban a sama ne, dabban a sama ne, la ilaha
Kai, to, da ya ila yawo. Kai, ana cin kunama ɗan kai, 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 ya fita. To, an ja maki, ga can ya taushe ɗaya daga alƙalai. Kaya, kaya. Yawwa. To, ya ce bai faɗi ba, bayan ya fita waje aka busa sannan, amma dai an ɗau maki a kansa. To, Horon Kande fa yana shan wuya, Champion fa ya ba da, to, Horon Kande ya shi ma ya taso. To, kaya. Horon Kande fa ya matso fa, shi ma ya farfaɗo. Kai, wannan da ba ana yi. To gashi nan an ɗau maki a guda biyu akan Horon Kande. Kai, Champion fa ya sha duka. Champion ya sha. Horon Kande. Fafata tsakanin Garkuwar Cindo Mai riƙe da kambun gasar da aka yi a bara. Za a iya tunawa, Garkuwar Cindo sun yi wannan damba ne da Ebola, wanda a wancan karin kuma shi ne yake riƙe da kambun gasar, amma Garkuwar Cindo ya zo ya buge shi ya kuma ƙwace wannan kambu. Kuma idan mai kallo zai iya tunawa, bayan doke shi da ya kashe gari, sai labari ya ishe mana cewa an kwantar da Ebola a asibiti sakamakon raunin da ya samu na gocewar kafaɗa a wannan dambe da suka yi da Garkuwar Cindo. Shi kuma 'yan kwanaki kaɗan motar da Garkuwar Cindo ya lashe, sai aka samu labari a ƙoƙarinsa na tafiya birnin Ikon jihar Lagos, shi da abokansa, domin zuwa su yi damba a garin Lagos, su ma suka haɗu da wani mummunan haɗarin mota wanda har wasu daga cikin wayanda suke ɗauke a motar suka samu rauni. Amma dai Allah ya sanya Garkuwar Cindo bai samu rauni ba. To masu kallo, tuni Bahagon Manca ya riga ya shiga fili, yana tsalle, yana dara, yana kuma zambarwa. Bahagon Manca jira yake. To shi ma Sarki Garkuwar Cindo ya iso, Sarki Garkuwar Cindo ya iso, kuma gashi nan ana
Ya ce da ka buge Garkuwar Cindo ya wani kwance, ya ce sabon baburin gida ya kwashe kai ba zai karɓa. Dan arewa ka kuna bakin ciki ba ku ta haɓe ba. Allah bai sa ba. Ta Garkuwar Cindo daga hannunka. Ta garkuwa daga hannu.
Kaga wai koma
Amma har yanzu na ga waɗannan makaɗa a saurara.
An yaro, ka koma can barin.
Wancan karfa.
Wala ba sun kare wallahi, wallahi sun kare. Bari mu ga can gurin, bari mu ga can. Ya tukuna kai, ya bari mu ga can. Bari mu ga can gurin. Wallahi sun kare, Musa mana bani.
To wai Muzambil, na ji ana wani take, me wannan take yake?
Eh, ai shi da yake shi kasan ciyaman ɗan Liti kusan shi mai gida ne a wajen Garkuwar Cindo. In aka ce an tashi kamar har an gama kenan, an gama. Shi ne suke cewa ƙarya ne irin ba sa yi ɗin nan. Wasa ne da dariya da aka saba tsakanin shi ciyaman ɗan Liti da kuma su 'yan kallo.
To shi Garkuwar Cindo ɗan wani ɓangare ne?
Dan ɓangaren Gurma ɗin ne, kuma kasa shi yake da riƙe da kambun gasa a wannan lokaci.
Shi kuma Bahagon Manca?
Bahagon Manca mai gidansa ma aka bige a wasan ƙarshe final na wancan shekara, amma yanzu gashi nan dai an zo za a fafata wannan gasa dan bai mace da ta ciki ba a san me za ta haifa ba, sai dai za mu ga me zai faru insha Allah.
Dan ne muna gani, ina ganin kamar ana nuna dabara dan au dan da aka guda biyu ba gane wannan ba.
Dan ba ne wanda dole sai ka yi taka tsantsan saboda yanayin abun zaka duba. Za ka yi abu ya bayar da kai, kamar yanzu kaga dan ban da aka ai wani kamar shi zai bige, amma kuma ta zo ta jiya sai aka bige shi. To saboda haka mace dai kamar na gama ɗaki na duhu dambe, sai an tashi za mu ga me zai nuna.
To yanzu kana ganin a yadda dambe yake, wannan dabarun da wayan da kin bugawa yana dama ce ta samun nasara?
Eh, ai duk wanda ya gaggawa zai iya samun matsala. Duk wanda ya gaggawa nan dan zai iya samun matsala, shi yasa kowa zai bi a hankali domin ganin ya kai bantan shi.
Kuma wani abun mama, wani abu da nake kallo, shi Garkuwar Cindo gashi badame.
Eh, shi kuma
Gashi kuma ba Manca dogo, Bahago.
Gaskiya ne.
Sannan Bahagon Manca dogo ne. Garkuwar Cindo amma kuma gajere.
Gaskiya ne.
Na ga wani ya kai ma wata bara ko da man baka ta.
Gaskiya kaga da yadda dan yake wakana yanzu, Garkuwar Cindo shi yake ƙoƙarin kai hari, amma shi ma Bahagon Mancan yana yunƙuri ganin an kai wani abu. Saboda haka yanzu dan nan komai zai iya faruwa, amma dai gashi nan kamar da aka faɗa, shi Bahagon Mancan ga nan ma dai na ƙoƙarin kai hari, amma shi Garkuwar Cindo yanzu shi ne yake shirye-shirye ganin ya kare kanshi kuma ya mai da martani. Saboda haka
To na ga sai ai kwanto a tashi. Me haka yake?
Eh, ai hakan duk tsare-tsare ne na wasa. Ka garkuwar Cindo yana tsalle-tsalle, yana tsalle-tsalle, yana tsalle-tsalle shi garkuwar Cindo. Shigo Bahagon Manca ya tsau, ya nutsu tsam, ya kare gidansa. Ya nutsu tsam, amma ina, kaga an kai masa hari, an kai masa hari kuma an same shi. Amma kuma ikon Allah, Bahagon Mancan nan, Bahagon Mancan sai dukansa ake ya iya faɗi. Kaga da alama Bahagon Manca ya shirya ma wannan wasa kenan. Kuma tabbas Bahagon Manca yana ƙoƙari a wannan wasa, domin dukan da garkuwa yake masa ya kamata a ce ya faɗi, amma bai faɗi ba gaskiya. Saboda haka gaskiya.
To na ga irin dukan da shi garkuwa yake, kamar ya kama da wanda suka yi da Ebola, yana shan mata, in ya je kuma sai ya samu.
Gaskiya ne, to ai salon wasan shi kenan. Salon wasan shi kenan, amma muddin yana ci gaba da bin wannan dan yaro wasa, to komai zai iya faruwa.
Kuma hakan yana nuna cewa wayannan 'yan damban duk masana ne.
Eh, yanzu ma yanzu gashi Bahagon Manca ya fito da maki guda ɗaya. Yauwa.
An samu maki ɗaya a kansa.
Idan aka tashi a haka, garkuwar Cindo ya fito, an cire Bahagon Manca.
Idan lokaci ya cika.
Idan lokaci ya cika kenan.
To gashi nan yanzu me kenan aka tafi?
Yanzu an tafi hutun rabin lokaci. Sun yi minti 3 suna dambe, an tafi hutu na minti 1. Saboda kai suna cinye minti 1 za su dawo a ci gaba da shi wannan dambe.
To minti 3 nawa ake yi?
Minti uku uku ake yi sai uku. Yanzu an yi minti uku uku sau an yi minti 3 sau ɗaya. Idan aka yi minti uku uku sau biyu ba a samu nasara ba, ba wanda ya faɗi, to an riga an cire Bahagon Manca saboda ya riga ya tsallaka layi sau ɗaya.
Yanzu abin da zai ƙoƙari shi ma ya samu maki ya kora shi. Amma shi dukan ba a ƙirga da shi ko?
A ba a ƙirga duka, sai dai abu zai yi, ko dai ya fidda shi waje shi ma su zama ɗaya da ɗaya, ko kuma ya bige shi. Amma ka sani, ko sau 100 ka fidda mutum, ko sau 100 ka fidda mutum ya bige ka, ba a lissafi da abin da aka fidda, da bige ake amfani.
Wato wannan fita da maki kamar jiran ko ta kwana ne. Idan lokaci ya cika ba a buge ba, to ka sai a duba kuma ina maki. Idan ba maki ko maki ya daidai, sai kuma a san mataki na gaba.
Gaskiya ne.
Wato kuma ba kamar damban ita gasar festival ba. Gasar festival na ga ana auna, ana ƙirga da duka da aka.
Eh, kaga da duka ake ƙirga yanzu ai garkuwar Cindo yana da maki ya kusa huɗu ko biyar, saboda za ka ga abin nan. Amma saboda shi ita wannan, amma ko a festival in ka kula ai ana amfani da wannan da'ira an zagaya, ana amfani da shi ko a dake ka a fuska ko ka fita waje.
Wato shi dai wannan maki na fita waje ko kuma faɗuwa.
Yau to ai dama idan kaga ka fita waje ka sha matsi kenan. Kaga wahala ne, to shine kawai zaka abin nan. Yanzu dai gashi dan ban dai kaga an dawo turmi.
Tsakanin Gurmaɗa da
Eh, Gurmaɗa, kamar da Gurmaɗa da kuma Arewa Jamus bata ƙasa babbaku iyalan Mamman. Yanzu saboda haka dai kaga gashi nan an dawo dan ban. Bahagon Manca tabbas ya yi ƙoƙari, domin a wancan shekarar da garkuwar da fafata dambe a zuwa wannan lokacin minti 1 da sakan 1 da saka baya wuce minti 2 yake buge mutane. Amma yanzu kaga an yi minti 3, minti 3 gashi an dawo, amma ba abin da ya canza. Kuma yaron ma yana da ƙoƙari, domin kaga a shirye yake domin ya gabatar da kowane irin wasa.
Yanzu shi garkocin da yana da damar da zai lallaba wasan ma minti 3 nan ta ƙare.
Eh, in ya so zai iya lallabawa, amma yanayinsa ba zai lallaba ba. Ni na ga
Shi ba maki yake nema ba, shi ya fi so ya je kayi ya kai ka ƙasa.
Yauwa, gaskiya ne, gaskiya ne, shi garkuwar Cindo ya fi so ya buge, amma yanzu gaskiya wannan wasa dai gashi nan dai kamar na gaya ma sai an tashi kawai.
Gashi nan dai masu sauraro, masu kallo, gashi nan fa. A'a, masu kallo, kun ga maza. Kun ga maza, kun ga dai yadda maza ke. Gashi nan a juya nan hagu, a juya dama, gashi nan dai a kai bara a koma. Ta garkuwar Cindo shine gajere da bazarsa mai ruwan hoda. Bahagon Manca shine da shuɗiyar baza dogo. Gashi nan. To, gasu nan a gabana sun matsu, ko ni ma matsawa zan yi. To. To.
Wallahi Allah wa kowa zai iya shi. Ga shi an yi minti 2 da sakan 3.
Garkuwar da dai ba.
La ilaha illallah, sarki zai faɗi. Wai wani sarki zai faɗi.
Ha, gashi nan. Abun fa ya
Wai Allah, sarki zai faɗi.
Gashi nan bakin Bahagon Manca jini yake.
Wai wai Allah, gaban Sagagi zai faɗi. Wai Allah, gaban Sagagi.
Kai, sarki garkuwar Cindo. Kai, Bahagon Manca gashi nan fa. Bahagon Manca duk da wannan shi ma ya tsaya. To.
Kowa fa gwarzo ne a wannan dambe. Wai, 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 ni kar a zo kaina fa. A je gefe, a je gefe. Banda kokawa, banda kokawa. A dai yi dambe. Mamman Bashar ɗan Liti ya ce ai dambe banda kokawa. Tsantsaguru a kai hannu. To. Wai. Gashi nan fa. Gashi nan sauran garin garkwacin da ya je ƙasa, amma ya fike. To gashi nan an ce lokaci ya yi a ba da gida. Garkuwa.
Wannan ma'aikatar taka babban ma'aikata ce. Al'ummar jihar Kano da baki ɗaya kamar ta suna wurin nan. Saboda mai girma gwamnan jihar Kano, wannan ba ma'aikatan nan ya kamata a mata babban budget. Babban budget za a mata, gwamnan sakatare. Allah ya ƙara lafiya.
To Muzambil, an je dambe kuma muna ganin an gama aka dawo. Me ya faru?
Kaga wannan damben kamar da gani an ce za a minti 3 3 sau 3, sai aka samu saɓani aka yi minti 3 3 sau 2. To aka ce a je a zaga, ma'ana an ba da kisa. Sakamakon shi Bahagon Manca ya tsallaka sau biyu. To ashe abin ba haka yake ba, akwai sauran turmi ɗaya da ya rage na minti 3. Shine sai yanzu kaga an dawo fili.
Yanzu turmin ƙarshe kenan za.
Yanzu wannan shine turmin ƙarshe, minti 3 insha Allah.
Mun gode, Muzambil.
Babu matasan kwai.
Masu kallo, kun ji yadda batu yake, turmi uku ne ake yi, ba turmi biyu ba, kuma duk kowane turmi ana yin minti 3 ne. To yanzu turmin ƙarshe ne shine, amma har yanzu Garkuwar Cindo ne a gaba.
Garkuwar Cindo, Bahagon Manca. Sarki na dambe. Bahagon Manca ya ce bana sarautar nan tamu ce. Na ga Allah, Ali Kanin Bello yana can sama yana cewa Bahagon Manca, inda ka buge sarki zan baka doki da kayansa, ka je ka rage ka karɓa. Ya ce ka je ka rage ka karɓa inda ka buge Garkuwar Cindo. In ji, in ji. To, na da girman Allah.
Yai, kai, kai, Garkuwar Cindo fa.
Ali Kanin Bello.
Bahagon Manca ya motsa fa, kayya, kai.
Wai Allah.
Gashi nan fa, damben nan fa, gumurzu. Kai.
Sarki na dambe.
Wannan damben gwanaye, kai, damben manya, gashi nan gumurzu, fafatawa.
Sarki na dambe. Mai girma DPO Sabon Gari na kallo. Ya ce mai zai gani.
Bahagon Manca ma ya ɗan yi murmushi, ina ga da abin ma da ya fita, gashi nan ya dawo kamar ba shi ne ya murmushi ba. Wai, kai, wai, kai, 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 wai.
Minti 2 da saƙon 10, sauran minti 1 da saƙon.
Minti 1 da ya rage, gashi nan ba ta. Kai! Daman Garkuwar Cindo ya ce shi ya fi so ya ce ya yi kisa. Gashi nan Bahagon Manca ma saduda ya yi wannan. Kai! A dawo fili, ba a gama ba. Ya riƙe. Yawwa. Abin wani mamaki, Bahagon Manca in ya sha wuya kuma in ya dawo kamar ba shi ba. Garkuwar Cindo shi ma. Yawwa. To an ce banda kokawa, banda kokawa, ai dambe. To.
Ya ce me zai gani, faɗi.
Faɗi a huta, in ji Mamman Bashar yana ja. Kai, kai. To masu kallo, gashi nan fa, na baku. Garkuwar Cindo, Garkuwar Cindo shi ne ta tabbata.
Ya kake jin wannan ranar?
A na ji
Daɗi sosai mai gida. Godiya nake yi.
Me za ka iya bayyanawa musamman a wannan rana ga yau da aka
Abin da zan iya bayyana, ina fata Allah ya gwada mana final, Allah ya gwada mana lokaci, Allah samu da cikin tsawon rai. Allah ya gwada mana final insha Allah. Gaba da zai yanke kowa da kowa.
Ana ta kiran da za ka yi duro, za ka yi duro.
Ah, ba wannan magana. A wannan yaron kwastoma na ne.